Muhammad Adam ne aije ɗan sanda da ƙwazo, idan aka so makiran shi sai ya zo. Ga aijin da ya zo, mu bi shi tsaro a ƙasar mu sai ya zo.
Madakin lafiya Muhammad Adamu ne aiji ɗan sanda da ƙwazo, idan aka so makiran shi sai ya zo. Ga aijin da ya zo, mu bi shi tsaro a ƙasar mu sai ya zo insha Allah.
Madakin lafiya Muhammad Adam ne aije ɗan sanda da ƙwazo, idan aka so makiran shi sai ya zo. Ga aijin da ya zo, mu bi shi tsaro a ƙasar mu sai ya zo.
Ɗan sanda ɗauko bindiga, in ka iya neman duniya sai kai ta gidaje lahira.
Ɗan sanda ɗauko bindiga.
Zance nai sai mai kunnuwa, bana aiki yayi mana ayyuka, wannan magana dai an yi ta.
Ɗan sanda ɗauko bindiga.
Ga aiki gaba ga kuma ayyuka.
Ɗan sanda ɗauko bindiga.
Zamanin ka kakewa ayyuka.
Ɗan sanda ɗauko bindiga.
Kai Allah shi iya ma kajiya.
Ɗan sanda ɗauko
bindiga, ka so ƙasa ku gama kuma lafiya.
Ɗan sanda
ɗauko bindiga, ka bar gidanku ana ma addu'a.
Ɗan sanda
ɗauko bindiga, ka zazzauna da mutane lafiya.
Ɗan sanda
ɗauko bindiga, a zagaya a tsare kuma rayuka.
Ɗan sanda ɗauko bindiga.
Ashe alhaji kana nan lafiya.
Ɗan sanda ɗauko bindiga.
Abin da kai jama'a kuma sun yaba.
Ɗan sanda ɗauko bindiga.
Ashe ƙasa da mazaje ta daga.
Ɗan sanda ɗauko bindiga.
A ce cire masu manyan laifuka.
Ɗan sanda
ɗauko bindiga, ka ya da rai ka gama kuma lafiya.
Ɗan sanda
ɗauko bindiga, ka sai da rai ya saya ma lahira.
Ɗan sanda
ɗauko bindiga da tanadin tafiya in kai niya.
Ɗan sanda ɗauko bindiga.
A sai ta ƙasa ta zauna lafiya.
Ɗan sanda ɗauko bindiga.
A gyatta nan a gaba lafiya.
Ɗan sanda ɗauko bindiga.
A gyara kai a yi bauta lafiya.
Ɗan sanda ɗauko bindiga.
Inspector General of Police zan ce yanzu na ɗauniya. Zan bayyana wa mutane yanzu aikin akwai kyanniya.
Sun san shi kwai tarbiya har suke kiransa hasken zamani to zani na wurin dabu. Su suke kira ne mani ya ɗau halittar da tafiya tunkafu. Su ke kira ne kwandon maganin tallakawa mai kyau. Su sun kasa mai
yake cikai makama ka sai an sha yawo. Mutanen duniya ga tafiya da ɗahan wuya, mai gama yanzu da majiya, waƙar tamu da kafiya, sai mu faɗa muku tun jiya, matasan yanzu madauniya.
Ba mu gana yanzu da korawa ba, waken ba sai kun biya ba.
Tafiyar da ta yi nisa, girman ne haka ya taho sa, waƙa a cikin azanci, masu matsa mana sun yi barci, na ce ko wuce su mu bar garanci.
Yau fa Muhammad ya abu zuci. Aiki dan mai gari, zaki dan mai jiri. Tauraron al'umma aiki mai ilimi. Na tabbata al'umma sun san aiki Muhammad Adamu.
Magana muke
Kun ga maliya jagoran gidan mai gari.
Tafiya muke
Za mu je ishe mai kima wurin mai gari.
Tambaya muke
Sai Muhammadu Adamu fannin tsaro.
Na san da kun san da shi aniyar kowa ta bi shi abinai.
Aiki dan mai gari, zaki dan mai jiri. Tauraron al'umma aiki mai ilimi. Na tabbata al'umma sun san aiki Muhammad Adamu.
Mun tabbata da yawa sun san Muhammad Adamu. Yana nan da haske idan ka gano shi yana cikin murmushi. Yana nan da nutsuwa a al'amuran shi yana cikin haƙuri. Yana taimakawa ya ba marasa shi ya ba wa har masu shi.
Aiji guda kwandare, an san shi dukkan gari, kirkinsa ya fi ɗari.
Ya ce wa talakawa na ƙasa su zo sau 100, iyan ba ka saya ba wancan ko zai yi kwana 100.
Allah tsare haɗari, ka kare gari.
Allah macuta ko sun kai 100 ka sa musu bari.
Bun wancan, bun wancan, bun wancan, Allah ka tsairar da shi, ka hana a cutar da shi.
Ja dai mu je ga mu ji ɗan tafiya kai ka ku ƙarfin 100.
Allah Yau dama ɗan sanda ga kima, Muhammad ai kyan magana ida.
Datar da mu amin. Kwata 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 kwata.
Wannan tsaro zaki taro ka baza taro, hasken zamani a ƙasa aije.
Hasken zamani a ƙasa aije. A a.
Yau dama ɗan sanda ga kima, Muhammad ai kyan magana ida. Wannan tsaro zaki taro ka baza taro, hasken zamani a ƙasa aije.
Da fara waƙa ce ai amshin na ɗau misalin sahun gaba.
Ta kai gaba, a kai gaba, Shi aiki ko bai fita su ba,
Ya riga ya yi can gaba, kiɗan mu yau bai yi nesa ba, sun tabbata ko a tabbata, ai dama waƙar ta samari ce.
Yau dama ɗan sanda ga kima, Muhammad ai kyan magana ida. Wannan tsaro zaki taro ka baza taro, hasken zamani a ƙasa aije.
Bar mu muje aka ce mai aka ce aka ce.
An sabunta makwanta, an koma makaranta, yaushe za a mahuta mai nama tafi kwata. Inspector General of Police na ƙasata, Muhammad Adamu dai da yake inganta tsaro.
Zance na yabi farko.
Muhammad Sadauki, kai kanka madoki, ba kuma katsani kowa ba, shi na saka ga haske.
To ya za a yi in ji hujjoji?
Eh, an san shi da tsantseni, bai kuma cuta mutane ba, shi yasa ya ga nasarori.
Bismillahir Rahmanir Rahim za mu yi waƙoƙi. Rabbi kai ka iya mana, Allah kan nufa mu ga nasarori. Kai salati ga manzan nan naka wanda kai kai mai komi. Rabbana ɗaukaka mana waƙar nan ka sa ta cikin zuci har ta ja mana nasarori.
An sabunta makwanta, an koma makaranta, yaushe za a mahuta mai nama tafi kwata. Inspector General of Police na ƙasata, Muhammad Adamu dai da yake inganta tsaro ba.
Idan ɗawisu ya ɗau ado,
Wancan ka ya ɗau salo,
idan noma ya biyo bado,
kai kan shiga ka fito,
idan sarki ya shigo gado,
sai an shiga an gano.
Da mai aure ta yi lulluɓe,
Ta kyauta matabbaci, ta inganta tarbiyya tun da ba ta da lalaci, kuma irin su ake nema tun da ba ta da sakarci, ta da su ji turanci.
Muna son aiki muna bege nan yana ƙaunar mu muna ƙaunar sa.
In za mu yi waƙoƙi, in za mun ga na bakin harka sai mun karɓi nerori.
Muhammadu
cikin aikinsa sai mun ga da motoci. Za dai tafi dai jirgi, kai ka kuɗin sun je. Sarki naka sarkin waƙa ke maka waƙoƙi. Ɗan ruwan ga na bakin maliya shi ke haɗa harkoki. Dan ya kafa tuntun jiya kuma ya iya turanci. Ya ɗauki mutane bai ɗaya bai nuna kabilanci. In za a yi zancen Saudiya sai an faɗi larabci.
In za a yi zancen Saudiya sai an biɗi larabci. Shi aiji Muhammad Adamu ya iya Faransanci, kuma aikinsa yana yi lafiya bai nuna kabilanci. Shi nan sa folis ɗin an kira shi su tashi cikin barci. Shi aiki ya kaso aiwa al'umma bai so a yi ganganci. To in za a yi zancen tarbiyya a sa shi sabon farko.
An sabunta makwanta, an koma makaranta. Yaushe za a mahuta mai nama tafi kwata. Inspector General of Police na ƙasata, Muhammad Adamu dai da yake inganta tsaro.
Madawakin lafiya, kanin wazirin lafiya. Kaga tarihi dai ka kafa tun da an bi iyaye lafiya.
Madawakin lafiya, kanin wazirin lafiya.